A wannan labarin, za ka iya yin asarar kuɗaɗenka ko da biliyan nawa ne in ka shigo da su Najeriya duk daga ƙasar da kake, matuƙar ka kuskure wa wannan fom ɗin. Wannan fom ɗin da idon ku yake gane muku shine fom ɗin da yake tabbatar ko yake ba da halascin fita da kuɗi daga Najeriya komai yawan su da kuma shigowa da su Najeriya duk daga inda kake ko da biliyan nawa ne. Fom ɗin da ake samunsa a hukumar custom a filin tashi da saukar jirage a Najeriya, wanda duk daga ƙasar da kake kana sauka an ka nemi hukumar custom a wannan filin tashi da saukar jirage ka cike wannan fom ɗin wanda ya ƙunshi bayananka da kuma kuɗaɗen da kake tafe da su da inda zaka je da su da kuma irin business ɗinka, abin da ya shafi harkokinka, ka ba da wannan bayanai, to ka tsira. Wanda da yawa matafiya suna kuskurewa wannan fom ɗin na hukumar custom. Kamar ya hukumomin tsaro a Najeriya reshen jihar Kano ne suka gudanar da wani muhimmin taro a jihar Kano a jiya 26 ga watan 4 na shekarar 2025, wanda suka hada da ICPC da EFCC da kuma hukumar custom da sauransu, da jagororinsu suka bayyana tare da yin jawabi dalla-dalla don wayar da kan al'umma. Wannan fom ɗin shi kaɗai zai baka damar shiga da kuɗi matuƙar suka haura dala 10,000. Za ku iya lissafa dala 10,000. Idan har kuɗinka suka haura haka, to lallai in baka karɓi wannan fom ɗin ba, hukumomi suka kama ka, ko EFCC ɗin ko custom ko duk wata hukuma da take airport ta can aka cafke ka da waɗannan kuɗaɗe, to tabbas za ka iya rasa waɗannan kuɗaɗe naka.
In cash kenan, wato madarar kuɗi, takardar kuɗi, idan aka kama ka da su niki-niki, ba wai a asusunka ba, ko da kuwa kuɗin wace ƙasa ne, matuƙar ka shigo da su ko kuma kake shirin fita da su. Musamman ma masu duƙunƙunowa da nan naɗo kuɗaɗe da zubo su a cikin dabino ko cikin sauran kayayyakin su daga ƙasashe daban-daban, kuɗin kuwa ko da na wace ƙasa ne. Wanda zaka ga da yawa wasu matafiyan sukan naɗo kuɗaɗe a yi salatif ɗinsu, a yi sealing, a cusa a wani guri ko tsakiyar kaya ko tsakiyar wasu abubuwa da suka siya.
Kamar yadda doka ta tanada, wannan mataki ya biyo bayan zarge-zarge da rigingimu da aka samu a baya na cewar ana shiga da maƙudan kuɗaɗe ana safarar su don siyan makamai zuwa Najeriya da kuma fita da su, ma'ana dai ana shigo da maƙudan kuɗaɗe a baiwa 'yan ta'adda a Najeriya ko kuma a siya musu makamai da shi. Wannan dalili ne ya sanya ake ɗaukan wannan mataki na karɓe tare da tare duk wani wanda ya shigo da kuɗaɗen da suka zarta wa dala 10,000 ba tare da ya ba da bayanansa ta hanyar cike wannan fom ɗin ba, da da yawa al'umma ba su san da wannan ba. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.
Ga labarin yadda aka baiwa Hawwa'u miliyoyin kuɗaɗe daga ƙasar Saudiya ta shigo da su Najeriya, kuma aka kama ta a Najeriya a jihar Kano, wanda har ta kai ga an gurfanar da ita a gaban kotu yanzu haka. Kamar yadda muka ambata muku a labari na farko, hukumar kwastam ce ta kama ta tare da miƙa ta hannun hukumar EFCC, kuma aka tuhume ta da yin fasa ƙwaurin kuɗaɗe daga ƙasar Saudiya, miliyoyin kuɗaɗe zuwa Najeriya. Inda bayan tsayawarta a gaban kotu ta yi bayanin yadda aka bata waɗannan kuɗaɗe ba tare da ta sani ba, har ta shiga da su Najeriya kuma aka cafke ta. Tun da farko bayan gurfanar da ita a gaban babbar kotun tarayya da ke zamanta a jihar Kano, Hawwa Abdullahi Ibrahim ta bayyana cewar a shirye-shiryenta na baro ƙasar Saudiya, wato ƙasa mai tsarki, ta haɗu da wani mutum da ake kira da suna Nafi'u, ya bayyana mata cewar da Allah ga wata jaka ta taimaka masa ta taho masa da ita zuwa ƙasa Najeriya. Ya kuma bata lambar wayar cewar idan ta shigo jihar Kano ta kira lambar wayar wata mata, matar za ta zo ta karɓi wannan jaka. Inda Hawwa'u ta bayyana cewar ta tambayi Nafi'u menene a cikin wannan jakar, ya bayyana mata cewar ba komai ba ne, 'yan kayayyakin sa ne da kuma wasu 'yan kuɗaɗe a cash kamar yadda ya ambata mata. Daga nan kuma ta amince da magiyar da ya mata, ta karɓi wannan jaka don ta taimaka masa ta taho masa da ita zuwa ƙasa Najeriya. Tunda dai jaka ce ba mai girma ba kuma 'yan ƙararrama, kuma ya bayyana mata ba komai ne a ciki ba, 'yan kayayyakin sa ne da wasu 'yan kuɗaɗe. Kamar yadda ta ambata, ta baro ƙasar Saudiya salin alin har zuwa gida Najeriya. Inda ta sauka a filin tashi da saukar jirage na Malam Aminu Kano da ke jihar Kano. Saukar ta ke da wuya a ƙoƙarin clearance ɗin kayanta, ma'ana a ƙoƙarin caje da lissafe kayayyakinta da ake yi a airport, aka yi aka kammala har ta wuce. Bayan wucewarta, kamar yadda ta ambata, ta kirawo wannan lambar waya da Nafi iya bata, matar ta zo har inda take ta karɓi wannan jaka ta kuɗaɗe. Daga nan ne kuma ita ma ta wuce. Daga bisani ta sami kira daga airport ɗin Malam Aminu Kano kan cewar ta dawo kuma ta taho da international passport ɗinta domin a yi clearance ɗin wata jaka da ba a yi clearance ba. Tana dawowa ne kuma suka cafke ta a wannan guri da zargin cewar ba a yi clearance ɗin jakar ba, ta kawo jakar a duba menene a ciki domin ma ba a yarda da ita ba. Aka kuma yi haka tare da bincikawa, inda aka samu waɗannan maƙudan miliyoyin kuɗaɗe, wato dala na gugar dala akalla har sama da dala miliyan 1,150,000, da kuma riyal ga ƙasar Saudiya, inda shi ma aka same shi sama da riyal 100,000. Don haka zargi da bincike ya biyo baya kan waɗannan maƙudan kuɗaɗe da ta shigo da su jihar Kano, Najeriya daga ƙasar Saudiya, musamman ma da ba a kai ga tantance jakar ba har ta samu wucewa.
Daga nan ne kuma al'amarin ya faskara daga hannun hukumar kwastam a filin tashi da saukar jirage, aka miƙa ta zuwa hannun hukumar da mai yaƙi da yi wa tattalin arzikin ƙasa ta'annati, wato EFCC, domin dai faɗaɗa bincike da kuma gano ainihi da gaskiyar al'amarin da ya faru. Bayan binciken na hukumar EFCC ne kuma ta kai ga an gurfanar da ita a gaban babbar kotun tarayya da ke a jihar Kano kan zargin ta yi safarar kuɗaɗe, wato fasakorin kuɗaɗe, daga ƙasa mai tsarki zuwa ƙasa Najeriya, wanda wannan ya saba wa sashi na 3(3) cikin baka na dokar halatta kuɗaɗen haramun na shekarar 2022. Da hakan ya sanya aka gurfanar da ita tare da tuhumar ta a gaban kotu, kuma ta amsa laifin da ake zarginta da aikatawa, wanda har ta kai ga an ɗaure ta. Kamar yadda hukumar ta EFCC a Najeriya ta wallafa a shafinta na Facebook yanda aka kama wannan mata mai suna Hauwa Abdullahi Ibrahim. Labarin kenan, kuma wannan yana zuwa a daidai lokacin da al'ummar Najeriya daga mabambantan jihohi suke tashi zuwa ƙasa mai tsarki umara, mata da maza. Da a iya cewa wannan al'amari da ya faru da Hawwa'u ka iya zama darasi ko jan hankali ga al'ummar Najeriya da suka tashi zuwa ƙasa mai tsarki don kiyaye faruwar makamancin irin wannan. Ga wanda ba su kalli farkon labarin ba, sa iya duba labarin da ke ƙasan wannan a labari na farko da muka gabatar. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.